Zamani irin wannan da muke ciki, kai ko ba ma zamani irin wannan ba, ballantana kuma yau halin da ake ciki, yana da kyau. Mun taɓa shiri irin wannan, amma abin yanzu ya fi zama wajibi. Yana da kyau mata su kiyayi hayewa maza a irin wannan lokacin. Mata su kiyayi hayewa maza a irin wannan lokacin. Duk abin da namiji ya kawo, dan Allah dan Annabi ku karɓa da girmamawa da mutuntawa da yaba mai. Duk abin da miji ya kawo, da Allah ku karɓa da yabawa da mutuntawa a irin wannan lokacin. Kar ki yadda ki nuna gazawar mijinki. Kar ki yadda ki nuna ƙorafi akan abin da ya kawo. Maza suna cikin wani irin hali a yanzu, babu abin da suke nema ga mata sai tausasa musu, sai yaba musu, sai jinjina musu. Wannan za ta sa mijinki ya buɗe aljihunsa gabaki ɗaya, ki zura hannunki a ciki, saboda ya fahimci tausayinsa da kike ji, ya fahimci wato jin kansa da kike yi, ya fahimci cewa ke mace ce abokiyar rayuwa. Wannan zamanin da muke ciki ba zamani ne na cewa baka ci ko kaza ba, ba zamani ne na cewa ya kawo abu jiya gobe ki ce mai ya ƙare ba, ba zamani ne na wasarere da dukiya ko abinci a wannan lokaci ba. Mata, ku kiyayi maza a wannan lokacin, ballantana har ta kai ana gaya wa mutane ko ki gaya wa mijinki mummunan magana. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri har a tsallake wannan lokacin. Da Allah dan Annabi ku yi haƙuri har a tsallake wannan lokacin. Wato ya kusanta cikin ɗan ƙaramin lokaci Allah ya kawo mana yayewa, a koma cikin yalwa. Mun tabbatar Allah ba zai ban mu, ma kana Allahu li yazara al-mu'minina ala ma antum alaihi. Allah ba zai kyalle mu a cikin wannan halin ba. Allah ba zai bar mu cikin wannan yanayin ba. To wata gargada ce aka shigo, saboda haka mata ku bi a sannu, a tattaka a hankali a tsallake. Duk abin da ba wajibi ba yanzu, in dai yana cikin mustahabi, ballantana ja'izi, da Allah ku kau da kai. Kar dan ja'izi ki tada hankalinki. Abin da yake ja'izi ma'ana halal ne kawai ko mustahabbi ne, wannan duk an wuce shi yanzu. Yanzu wajibi kawai ake. Menene in ba da shi ba rayuwar gidan za ta tasgaɗe? To ko shi da Allah wajen faɗinsa da neman shi a tausasa murya. Ko shi wajen faɗinsa da a tausasa murya, a kuma a saita lokacin da ake ganin kada daga dawowar shi ɗin nan yana haki ki ce masa, ya ban ga ka zo da kaza bayan na gaya ma babu kaza ya ƙare. In aka samu wani yanzu, in ka ji wani yayi mari, to irin wannan lokacin ne. Ya na ga baka zo da kaza ba bayan na gaya ma ce abu kaza ya ƙare, bayan na gaya ma babu kaza. Wallahi baiwa Allah, baki san halin da ya shiga ba yau, baki san da inda ya je ba ya dawo. Yi masa sannu da zuwa, kawo mar ruwa ki bashi, zaunar da shi. In kin ga alamar gumi tare da shi, ko da dai sanyi ake, amma duk da haka gumi ake yi, yi mafifita, yi mafifita, yi masa sannu. Ko ba a yi abinci a gidan ba, tanadi ruwan da zai sha. Ko ba a yi abinci ba, ya fi ki sani, wallahi ya fi ki sanin ba a yi abinci ba. Ya fi ki sani. Watakila da zai ga ma kin yi dabara kin yi abincin, sai ya ce ina kuka samu wannan abincin, saboda ya san babu. Da zai zo ya samu cewa kin yi wani abu, to sai ya gano cewa babu shakka kin taimaka. Ina kuka samu abinci? Shi fargabarsa ma ko kun ci abinci. Da ya fahimci cewa a gidan duk an ƙoshi, shi ya rage bai ci komai ba, sai ya ji har ya ƙoshi ba, sai ya ji har ya ƙoshi. Da ya fahimci ku kun ci dai ko dama fargabarsa ya baku ba abinci, gashi kuma bai zo da komai ba. To sai zai da kin ɗan yi wani dambu, kin ɗan yi wani kwaɗo, kin ɗan yi wata dabara, yara sun ci abinci, ke ma hakin ci, gashi ma wataƙila hakin ɗan rago mai, sai ya baya ya ƙoshi kuma ya yaba miki, ya gode miki. Wallahi za ku samu mutunci da girma da soyayya a wajen maza a irin wannan lokacin, muddin kuka nuna musu kun fahimci halin da ake ciki. Amma a kul San musibar da ya shawo. Duk yanda kike ganin shi kwas-kwas ɗin nan, ba ko sisi tare da shi. To in kika haye masa, to in ba Allah ba ne ya taimaka, shi ma shaiɗan ɗinsa ya zugo shi, to sai ai abin da za ku yi nadama daga baya. Allah ya kyauta. Saboda haka mu kiyaye, ku taya mazan ku addu'a, ku taya mazan ku roƙon Allah. Kuma duk sanda ya dawo, dan Allah kake gaya mai halin da gidan yake ciki, in dai ba na yalwa ba ne. Ki mai sannu, ki yaba masa. In kika ga damuwarsa, ki sassaƙe masa, ki ce, "Me yasa ka damu? Me yasa kake damun kanka? Da da ana da shi ba an yi ba, kaza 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 kaza." Ki sauƙaƙe masa nauyi, ki sauƙaƙe masa nauyi, dan Allah dan Annabi. Allah ya sa mu dace.